Fa turkashi lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma iya cewa wani tashin hankali da ke tunkarar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Tinubu, yayin da yake ƙoƙari da yunƙurin ƙara haɗa kai da ƙasar Faransa tare da yarje musu akan abin da ya shafi tattalin arziki. Al'amarin da ya kai inda ya kai yayin da Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ke watsi da ƙasar Faransan. Tinubu kwa na ƙara jajibo su jiki ta yadda ake haɗa baki da shi domin cin zarafin ƙasashe da dama na Afirka. Misali su ne ƙasar Benin, wanda aka shiga cikin cakwakiya a cikin wannan ɗan takaitaccen lokaci akan abin da ya shafi yunƙurin juyin mulki. To a yanzu haka dai 'yan gwagwarmaya da dama sun tona asirin Tinubu, ciki kuma har da malamai irin su Imam Awwal Muhammad Sharif, wanda su ma dai a yanzu haka suka yi fito na fito wajen tona asirin Bola Tinubu tare da faɗin albarkacin bakinsu a matsayinsu na 'yan ƙasa, wanda ya ce ba zai yiwu a toshe bakinsa ba, kuma sai ya faɗi gaskiya duk a inda ya tsince ta. A don haka shehin malamin ya yi batutuwa da dama akan abin da ya shafi alaƙar Faransa da Najeriya bayan da Tinubu ya ɗora ɗamarar ci gaba da ganin ya rako ƙasar Faransa a Najeriya. Masu sauraro, za ku ji mu ɗauke da bayanai da dama akan abin da ya shafi alaƙar Tinubu da ƙasar Faransa da kuma makircin Tinubu da yake shiryawa a dukkan ƙasashen AES, kamar yadda za ku ji ta bakin shehin malamin. Daga bisani kuma ma tsakuro muku Muhammad Ataka domin jin al'amuran da ya tattauna a cikin shirinmu da ya gabata. Fatanmu da har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tushe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar da wannan zance. A yi sauraro lafiya.
Za ku wani abu da ya faru ne mamaki da ban ji an yi magana ba. Shugaban ƙasa ya kira Faransa, suka yi signing ɗin MOU, Memorandum of Understanding, cewa tattalin arzikin mu, revenue, harajin da za a ƙara da komai, Faransa ce za ta zamanto in charge. Ita za ta ansa, za ta sarrafa, za ta yi kaza. Ga hotuna nan a jaridu, ga komai. Nijar ta kore su, Mali ta kore su, Burkina Faso ta kore su, mu kuma mun rakito su. Kai yanzu saboda Allah ka ɗauki tattalin arzikinka ka miƙa ma maƙiyinka. Su suka raini Nijar, amma ba bala'in da ba su ɗora ma Nijar ba, ba azabtarwar da ba su yi ma Nijar ba. Shugaban ƙasansu ya dage ya ce ba komai, a ci gaba, su fita su bar ƙasar, za su iya rainon ƙasarsu, ƙasarsu ta hau saiti, suna ci gaba gwargwadon iko. Wai Faransa, ka san abin da ta ce? Wai za ta ba Nijar haushi, wai ta daina ba su taimakon kwaroron roba da take bayarwa, wai don a daina samun yawan haihuwa. To ko kwaroron drum take bayarwa, kar ta ba su. Tunda dai akan gaskiya suka tsaya, Allah zai taimake su. To amma mu kuma mun je mun rakito, wai mun ce mu kuma su ne yanzu tattalin arzikinmu su ringa maintaining ɗin shi. Wani rashin adalci ne wannan? Wani irin rashin tunani ne yake samun waɗannan shugabanninmu? In kai magana, mutane sai su ga a'a, ai da ka yi shiru. Ai wallahi ba za mu yi shiru ba. Duk abin da muka ga zai cuci al'ummanmu sai mun yi magana, domin Allah ya ce inna Allah ya izu kuma bihi, ko Allah na muku wa'azi da shi ne, inna Allah kana sami'an basira. Kuma wannan abin da ma mu mun sani, ko wannan abin da ake ta magana na kan Sheikh Bello Asada, da yawan mutane da an yi magana Sheikh Bello Asada, sai su ringa cewa a'a, ai kai me yasa za ka yi magana akan irin su? Dole ne mu magana, dukkan mu gaba ɗaya Bello Asada ne, dukkan mu gaba ɗaya. Wallahi ba shi ake targeting shi kadai ba, duk wanda ke faɗin gaskiya target ɗinsu ne, duk kuma wanda ke ƙin zalunci target ɗinsu ne. To dole mu yi magana akai, dole mu fito mu faɗi abin da aka yi ba daidai ba, domin mai Allah ce wadda ladina kafaru law takfuluna, ko abin da waɗanda suke ƙin ku, waɗannan miyagun kafiran na duniya suke so shine ku zamanto kafirai. To da kun rafkana an aslihatikum, daga makamanku, wa amti'atukum, da kayanku na jin daɗi, dukiyoyinku, faymuluna alaikum mailatan, abin da suke so kwab ɗaya suke so su yi mana. To wallahi dole sai mun yi magana.
Abin da ake so a Bello Asada, Sheikh Bello Asada, zalunci ne, kuma wannan zaluncin ba zai nasara ba. Ba a taɓa yin zalunci an yi nasara a duniya ba, wallahi ba a taɓa ba. Da ban san ko malamin da kai kake hawa social media ko ka ga da aka yi da Alhaji Aliko Dangote ba. Yana magana, Malam Muhammadu, kaga dai ni gwargwadon iko ni in raban da in ga Alhaji Aliko Dangote ido da ido ba zan iya tunawa ba, amma shekarun da dama ina tsammanin tun aikin haji na na ƙarshe da na yi 2005 2006, rabon da na gan shi ni da shi fuska da fuska haka mai magana dai misali. Amma ni dilan shi ne, ina da license na kamfanin shi, ana ba mu kaya, mu biya kuɗin da za mu biya, a ba mu ATC, authentication to carry, mu ɗauka mu saida, tunda muna kasuwanci, mu wace ma zauna bane. Yau ba ma jiran wani ya je ya lakuto wani abu a siyasa ya zo ya lasa mana, ba ma jiran wannan. Idan wani ya ɗauki wani abu ya ba mu kyauta, mun gode. Amma mu baka isa mu je gidanka mu jira ko mu tsaya muna jiran ka aiko mana da tikitin Saudi Airline, mu kenan waya, mu kenan abu, wallahi ba wanda ya isa. Allah ya rufa mana asiri gwargwadon iko, mun gode ma Allah da rufin asirin da ya mana, muna kasuwancin mu, alhamdulillah, ba ce ma zaune bane mu. To yana magana akan Malam Muhammadu, wani ma'aikaci na NNPC, shine shugaban bangaren Nigerian Midstream and Downstream Regulatory Agency. Wannan jihar Sokoto ne, na san shi farin sani don yi aiki a ƙarƙashin Alhaji Aminu nawa, na san shi, ya san ni. ‘'Ya'yan shi ya kai makaranta Switzerland. Alhaji Aliko Dangote fa ya faɗa, ba ya rubuta ba fa, bakin shi ya faɗa da Hausa ba da Turanci ba. A Afirka wa ya fi kowa kuɗi? Na? Shi ya fi kowa kuɗi. Kaga balle ka ce hasada zai mushi. Gaskiya ya faɗa, ya ce ya kai yaran shi makaranta Switzerland. A Switzerland ya biya musu, su biyar ne yaran, ko su hudu ne ko biyar ne, na manta. A shekara 6 an biya musu ne dala miliyan 5 kuɗin makarantansu. Banda jirgi, banda kaza, banda kaza, kuɗin makaranta naira kusan biliyan 10, sakandare fa, ba jami'a ba. Biliyan 10 ya ma wuce in kan kila lokacin dala ta kai 2000. A yanzu ne nake maka maganar zai kai dala, zai kai naira biliyan 10 yara 'yan sakandare. Wannan naira biliyan 10 ɗin za ta gina makarantun firamare guda 10 standard da albashin malamai na shekara 5. Za kuma ta gina makarantar sakandare guda biyar standard da albashin malamai na shekara 5. Amma an ji an ɗauki 'yan gwal, su ne aka je aka kashe ma wannan kuɗi. Kamar yadda shi Alhaji Aliko Dangoten ya tambaya, ya ce albashin shi zai yi haka? Ya ce ko ni, haka ya faɗa, duk kuɗi na, ni na fi kowa kuɗi a Afirka ko da, amma ya ce ko ni ba zan yi wannan haukar ba. To duk su ne a cikin irin wannan gwamnatin, su ne za a yaba, su ne malami zai zo ya tashi irin mu in mun yi magana mun faɗi gaskiya. Ana kashe yan uwanmu a Zamfara, ana kashe yan uwanmu a Sokoto, ana kashe yan uwanmu a Katsina, ana kaza, ana kaza, mu ne za a zaga, mu ne za a aibata, a ce mana bokaye, a ce mana yan kaza. Wallahi in mutum ya ga dama ya kira Awwal Sharif da Sarkin Bori Sili, duk ɗaya a gurina. Duk sunan da ka kira ni da shi ya daidai. Amma gaskiya ba za mu fasa faɗinta ba, sai dai in ba mu santa ba. Kuma duk shugaban da ka ga muna tare da shi ko mun faɗi wani abu na alheri akan shi, mun ba shi shawara alhairi ne yayi ya ɗauka. Amma wallahi ba za mu zuba ido, mu 'yan Najeriya ne, ba 'yan Kamar bane mu, ba 'yan Congo bane mu, ba 'yan Gabon bane mu, ba 'yan Costa Rica bane mu, 'yan Najeriya ne. Yanda Tinubu yake jin shi ɗan Najeriya, hakan nake jin kaina ɗan Najeriya, kuma dole mu faɗi gaskiya. Wanda bai so ya mutu, amma Allah sai mun faɗa. Ana cikin halin kunci a rayuwa, ana cikin halin talauci a rayuwa, ana cikin halin musiba, ana ɗibar kuɗin mutane ana ɓannatar da su. A ce ba za a yi magana ba, wallahi babu wanda isa. Wallahi sai mun yi magana. Magana dai kan wallahi sai mun yi ta. Ba wanda zai hana mun faɗi gaskiya abin da muka sani. In mutane sun ga dama su gyara, ruwansu. In mutane sun ga dama sun gyarawa, sai ta jin haushin mu, ruwansu. Amma zalunci ba zai dore ba, mun sani insha Allahu. Yawwa, in suna tsoron juyin mulki ne, shi Allah baya juyin mulki. Mutum da yake juyin mulki, shi Allah juyin rai yake. Kallamhim bil basar sai ai ba mutum ba shi kenan gama ba. Allah ya datar da mu.
Abin da ke afkuwa a yau, shugaban ƙasarmu ya taɓa faɗin haka, kuma ya sha faɗin haka. Ku duba ku gani jama'a, ku lura kuma ku gane. A A cikin makon nan da ya wuce, abu ne muke gani wanda yana tada mana hankali, kuma kada a yi wasa da shi, kada a maida shi banza. Sabilin haka ne a shekaran jiya a filin Tokaji na tashi ne kira zuwa ga dukkan 'yan Nijar, mu tashi mu koma masallatai, mu tashi mu ci gaba da abin nan da muka saba yi na yin roƙon Allah ga ƙasar mu da kuma alkunutu, saboda kulle-kullen da ake mana. Shugaban ƙasar mu ba hutowar da ba zai yi ba, duk hutowar da ya sai ya tuna ma al'umma, ya ce musu kusan da sani Turawa suna neman gurfanar da mu, ba sa fatar komi sai abin da ya kumetar da mu. Bugu da ƙari, lokacin da suka gani mun haɗa kanmu da ƙasashen guda biyu a mu har muka girka abin da ake ce ma waton Confederation ta AES, faɗi ka tashi suke, ba hanyar da ba sa bi domin su gani wannan haɗin gwiwar ƙasashen guda uku ya yi kunya ko kuma an tsaida tafiyar da aka sa gaba. A yanzu ku da kanku kun ga abin da ake yi. Wannan abin da ake yi na ƙasar Benin da Najeriya ta sa kanta cikin abin da bai shafe ta ba, ƙasar da ake darajanta a Afirka, ƙasa mai daraja a duniya Afirka baƙar fata, ta tashi ta karamtar da kanta, ta kaskantar da kanta, ta sa kanta cikin zancen da ba nata ba ne, har ta tashi tana taimakon wani makirtaccen shugaban ƙasa wai na ƙasar Benin ta zo ta taimake shi. To ai ba Najeriya ba ce. In nace Najeriya, na hudda 'yan Najeriya, saboda in muna magana wani lokaci mu san mu dinga raba, mu san akwai Najeriya, akwai magabatan Najeriya. Bayan Allah, 'yan Najeriya yawanci kashi 85, gomiya tara da biyar na 'yan Najeriya a yau suna bayan ababen da muke faɗi, siyar da zantuttukan da muke faɗi. Shine cewar Allah ya ba su shugaban ƙasa a yau wanda ya zamanto gashi dai tumkiya ce wadda ke hannun mallakar Faransa, sai abin da Faransa ta yi da shi. Alkawali suka ɗauka, suka ce kafin ƙarshen wannan wata na Disamba za su kawo tarwatsar da wato haɗin gwiwar namu na ƙasashen nan na AES. Shugaban ƙasar mu ma ya faɗi haka da Faransanci.
Avant la fin de ce mois de décembre, eh bien, ils n'auront que leurs yeux pour pleurer parce qu'ils vont constater, Inch'Allah, que la Confédération tiendra et elle tiendra éternellement. Parce que la Confédération n'est pas l'affaire d'un individu, n'est pas l'affaire d'un dirigeant. La Confédération, c'est l'affaire de l'ensemble des peuples conscients, résilients, qui se sont mis debout pour dire non, non et non. Pour dire ça suffit, ça suffit, ça suffit. Pour réclamer leur dignité, pour réclamer leur droit à vivre dans la prospérité et non dans la misère qu'on nous a toujours maintenus. On ne pourra plus nous maintenir dans la misère, Inch'Allah, parce que nous avons compris que la richesse est de notre côté, qu'elle soit morale ou physique. Et Inch'Allah,